Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da jin haka sai budurwar ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Zan bi ka, amma ina da sharaɗi guda uku wanda dole ka yarda da su kafin na amince na bi ka. Sharaɗina na farko shine duk inda za mu zauna dole ne a bani gidana ni kaɗai, ba za a haɗa ni da kowa ba. Sharaɗi na biyu shine duk aikin da zan yi na bayar da horo ga dakaru zan fara shi ne da duƙu-duƙun safiya zuwa faɗuwar rana. Daga wannan lokaci zan tafi gidana na huta, ba zan sake fitowa ba sai kashe gari. Ko da kuwa kai ne za ka tura a kirawo ni. Sharaɗi na uku, wanda shine na ƙarshe, wannan aiki na bayar da horon yaƙi ga dakaru, aiki ɗaya za ka ƙara mini na karɓa, kuma shi ma ranar da zan yi shi ba zan bayar da horo ba. Yanzu sai ka faɗa mini aiki na biyu idan kana da shi. Ka sani idan baka faɗe shi yanzu ba, idan muka je birnin Madahuzar ba zan yi ba." Ko da ji wannan batu sai Sarki Lafaye sai ya shiru yana tunani, sannan ya yi murmushi ce, "Aiki na biyu da nake son ki yi mini shine aikin tsaron lafiyata." Ko da ji wannan batu sai hankalin budurwar ya dugunzuma, ita ma ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tunani har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai ta ɗago kai ta dube shi ta ce, "Shikenan, na amince, amma bayan na gama yi maka aikinka ni ma zan nemi wata alfarma guda ɗaya." Cikin murna da zaƙuwa Sarki Lafais ya dubi jarumar ya ce, "Wace irin alfarma kike so ne miki?" Kurci wannan tambaya sai budurwar ta yi murmushi ta ce, "Ba zan iya gaya maka ba yanzu sai bayan na kammala yi maka aikin." Tana gama faɗin hakan sai ta sunkuya ta ɗauki wannan damisa da ta kashe ta saɓa ta a kafaɗarta tamkar ta saɓa buhun auduga, sannan ta dubi Sarki Lafais ta ce, "Mu je can inda ka yada sansani kai da dakarunka da hadimanka, amma muna zuwa ka sa a bani tantina saboda ba na son yawan kallo." Sarki Lafais ya murmushi ya ce, "Za a yi duk yadda kike so, amma ban san ko da wani suna zan riƙa kiran ki ba." Kurji haka sai budurwar ta yi murmushi ta ce, "Sunana Hizailat." Da can haka sai Sarki Lafais ya maida mata da martanin murmushi ya ce, "Mu je zuwa yake jaruma Hizailat." Yana gama faɗin hakan sai ya wuce gaba. Hizailat ta bi shi a baya tamkar dama can ta kasance jarumar da take tsaron lafiyarsa. Dakarun Sarki Lafais tare da hadimansa na cikin yin hidimominsu a inda suka yada sansani a lokacin da wasunsu hankalinsu a tashe ke bisa ganin cewa sarki ya daɗe sosai a cikin daji don yin farauta amma bai dawo ba. A wani lokaci har shugaban dakarun, wato sarkin yaƙi Abu Damrus, ya kirawo wasu daga cikin yaransa sun fara shawarar tura waɗansu zuwa cikin daji domin su gano lafiyarsa, amma kowa tsoro yake ji kada ya je ya iske sarki lafiya kuma fishinsa ya ƙare a kansa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka hango Sarki Lafais daga can nesa ya durfafo sansanin. Nan fa kowa ya miƙe tsaye cikin murna domin ganin jarumar tana take masa baya. Sai kowa ya ɗimauce aka ci gaba da tsananin mamaki, musamman dukkanin mazajen da ke sansanin. Da yawansu ba su san sa'ad da suka wangame baki ba, har yawu na zuba tamkar mayunwaci ya ga abinci. Wasu kuwa ƙamewa suka yi tamkar an zara ruhin jikinsu. Kai ba wai maza ba, hatta kuyangin Sarki Lafais sun firgita da ganin kyawun jaruma Hizailat, domin ko a labari ba su taɓa jin mace mai kyanta ba. Kyawunta ya ƙara ɗimauta kowa a sansanin, sannan kuma ga matacciyar damisa a kan kafaɗar jarumar, kuma ga raunuka a jikinta mai nuna shatin faratan damisa. Da gani suka gane cewa lallai wannan kyakkyawar mace ta cika basadaukiya a barkwatance, saboda ita kanta matacciyar damisar ba za ta ɗauku ba a wajen ƙato uku saboda nauyinta, amma gashi Hizailat ta ɗauko ta ita kaɗai har ta yi doguwar tafiya da ita. Da isowar Sarki Lafais tare da jaruma Hizailat a sansanin, sai dubi Abu Damsur ya ce, "Ga baƙuwa ta nan, a bata tantinta ita kaɗai." Da ji haka sai Abu Damsur ya rasu ne ce, "An gama ya shugabana." Nan take Abu Damsur ya wuce gaba, Hizailat ta bi shi a baya, suka nufi inda wani tanti yake. A.
A can ƙarshen sansanin. Da isowarsu bakin tentin, sai Abu Damsur ya dubi Hizailat ya ce, "Yanzu nan zan turo likita ya zo ya saka miki magani a raunukan da ke cikinki, kuma kuyangi za su zo da ruwa su yi miki wanka, sannan a kawo miki abinci." Ko da gama faɗin hakan, sai Abu Damsur ya juya domin ya tafi, amma sai ya ji Hizailat ta ce, "Dakata." Cikin hanzari ya juyo ya dube ta, sai ta ce, "Ni ba za a yi mini komai ba, ni ke yi da kaina. Ni ce likitar kaina, a kawo mini komai a ajiye mini a cikin tantina, kuma ka gargaɗi kowa kada wanda ya kusanci tantina face da sanina." Ko da haka sai Abu Damsur ya dube ta shaƙe-shaƙe a wulaƙance, ya mata wani irin murmushi na raini, ya gyaɗa kai alamar cewa zai yi hakan. Kawai sai ya juya ya nufi can sansanin, yana cewa a ransa, "Wai shin ma menene dangantakar sarki da wannan jarumar, kuma a ina ya samo ta a cikin wannan daji? Na ga tana da wani irin jin kanta don ta ga ta kaso wannan ƙatuwar damisar. To ni babu ruwana da kyanta ko sadaukantaka, tunda ba a sanin macito sai miya ta ƙare. Dole ne na koya mata hankali, na nuna mata cewa namiji ba mace ba ne. In ba haka ba kuma ina ji ina gani za ta raba ni da muƙamina, saboda na ga take-taken sarki ya ɗauke ta da muhimmanci." Al'amarin Sarki Lafayes kuwa, cikin matuƙar farin ciki ya shiga tentinsa ya zauna, bisa ganin ya sami wannan baƙuwar jaruma. Amma da ya zauna a kan shimfiɗarsa aka kawo masa ruwan giya ya fara sha. Sai kawai ya ga kuyangar da ta kawo masa giyar ta rikide ta zama jaruma Hizailat. Nan take Sarki Lafayes ya miƙe tsaye zumbur, ya kai mata cafka, ya kai ta ƙasa yana shirin afka mata, sai kuma ya ga ashe kuyangarsa ce. Cikin fushi ya tunkuɗe ta, ya daka mata tsawa ya ce ta tashi ta fice. A firgice kuyangar ta miƙe da sauri ta fice daga cikin tentin, tana mamakin abin da ya sami sarki har ya wulaƙanta taka, alhalin ita ce ma mai ɗebe masa kewa da kwaɗayinsa koyaushe. Sarki Lafais ya yi tagumi yana tunani cikin tsananin damuwa, domin ya fahimci cewa lallai ya kamu da tsananin son jaruma Hizailat. Nan take ya ayyana a ransa cewa ta kowane hali komai rintsi sai ya mallaki jaruma Hizailat a matsayin matarsa ta aure, domin ya tabbatar da cewar babu inda za a sami mace mai kyanta a duk faɗin duniya. A can tentin jaruma Hizailat kuwa, lokacin da ta shiga cikin tentin da aka bata ta iske shi wayan babu ko a ciki, sai kawai ta tsaya cak a tsaye har sai da likita ya kawo kayan gyara ciwo ya ajiye ya fita. Kuma kuyangi suka kawo ruwan wanka da abinci suka ajiye, sannan ta sake labulen tentin. Maimakon ta cire rigar jikinta ta fara sa maganin a jikin raunukan jikinta, sai kawai ta sake tsayawa cak a tsaye. Ta kasa kunnenta domin ta ji sautin da ke zuwa daga kowace kusurwa. Ashe daga cikin dakarun Sarki Lafais akwai wani guda ɗaya wanda ya kasa haƙuri, ya sulale jiki daga cikin 'yan uwansa ya taho zuwa tentin jaruma Hizailat. Burinsa shine ya leƙa Hizailat ta cikin ƙofar tentin domin ya ga kyakkyawan jikinta a lokacin da ta fara yin wanka. Badakaran ya rinƙa yin tafiyar sanda har ya iso dab da tentin. Ko da kai hannunsa zuwa kan tentin domin ya bankaɗa, sai kawai ya ji an gabza masa wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da ya sama ya faɗo ƙasa a sume, yayin da haƙoransa guda tare da gudan jini suka yi fitar burgu daga cikin bakinsa. Sai bayan 'yan daƙiƙu sannan wannan badakaran ya farfaɗo daga suman da ya yi. Yana miƙewa zaune ya ga bakinsa yana yoyon jini kuma ya ji kansa ya kumbura. Ko da dubi ƙasa ya ga haƙoransa guda, sai kurma ihu ya miƙe tsaye zumbur ya ruga da gudu zuwa can inda 'yan uwansa dakaru suke. Ko da aka gan shi da gibi kuma kansa a kumbure, sai aka kama yi masa dariya. Abu Damsur kuwa saboda dariya har faɗuwa ƙasa yi yana cewa, "Yau dai 'yan maza sun sha naushin mata sun ɗimota, amma dai ka ba mu kunya." Sada badakaran ya ji haka sai ya ce, "Ya shugabana, na rantse da girman sarki, ko kai wannan jarumar ta yi wa irin wannan naushin sai ka ji jiki, amma idan kana ja ka jarraba ta." Kurcin haka sai Abu Damsur ya fusata, ya sa kafarsa ya hamɓada badakaran, ya daka masa tsawa ya ce, "Kai wawa, ai maza suna suka tara, zan nuna maka cewa namiji zaki ne uban dawa akan mace, komai ƙarfinta da jarumtakarta kuwa." Cikin natsuwa da kwanciyar hankali jaruma Hizailat ta cire gaba ɗayan tufafin jikinta, Ta wanka, sannan ta sanya maganin a jikin raunukan jikinta, sannan ta mayar da kayan jikinta ta sanya, ta zauna ta ci abinci ta ƙoshi. Gama cin abincin ke da wuya, sai ta baje a ƙasan shimfiɗa ta kama sharar barci abinta ba tare da fargabar komai ba. Sarki Lafais bai sake fitowa daga cikin tantinsa ba har sai da gari ya waye. Bayan ya yi wanka, ya yi kalaci, ya gama shirin ci gaba da tafiya. Ko da Sarki Lafais ya fito daga cikin tantin nasa, sai iske gaba ɗayan dakarunsa da hadimansa a tsaitsaye, kowa ya gama kimtsawa. Sarki Lafais ya ƙare kowa kallo a wajen, amma sai ya ga babu mutum ɗaya. Ba wani bane face jaruma Hizilat. Cikin alamun fishi sarki ya dubi Abu Damsur ya ce, "Ina baƙuwata?" Abu Damsur ya rasu ne ce, "Ina zaton cewa har yanzu barci take yi, bata tashi ba. Domin kuyangi sun kai mata abinci sun iske ta kwance." Maimakon Sarki Lafais ya ce a ji a taso ta domin a tafi, sai kawai aka ga ya yi murmushi, sannan ya sa aka kawo masa kujera ya zauna, ya dubi Abu Damsur ya ce, "Mu jira ta ta tashi ta kimtsa." Kurci wannan batu sai kowa ya cika da tsananin mamaki bisa ganin cewa Sarki Lafais baya jira kuma ba a kawo masa wargi ko raini, sannan yana da matuƙar girman kai, izza da nuna isa, amma yau sai gashi zai zauna ya yi jiran wani, kuma ba kowa ba face mace wacce ba a ma san asalinta ba bare matsayinta. Ko daga nan hukuncin da Sarki Lafais ya yanke, sai ran Abu Damsur ya ɓaci, ya dubi sarki cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Ya shugabana, har yanzu baka yi mana bayanin kowace ce wannan jaruma ba, da yadda ka samo ta a cikin daji, da kuma dalilin da ya sa za ta kasance tare da mu." Sada Sarki Lafais ya ji wannan tambaya sai.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.